Shugaban matasan jam'iyyar APC na shiyar Katsina ta Tsakiya ya yi taron sada zumunci da shugabannin jam'iyyar APC na mazaɓun ƙaramar hukumar Kaita baki ɗaya. A ranar Asabar 8 ga watan 1 shekara ta 2022, shugaban matasan shiyar Honorable Ismail Usman Yandaki ya ziyarci mazaɓu guda 10 na ƙaramar hukumar ta Kaita, ya gaisa da shugabannin jam'iyyar. Ziyarar na da nufin a haɗa hannu domin a sada zumunci tare da yi ma juna murna akan zaɓen su da aka yi shugabannin jam'iyyar. Duba da shi matsayin shi na shugaban matasan jam'iyyar na shiyar Katsina ya fito ne daga ƙaramar hukumar Kaita. Shugabannin mazaɓun ƙaramar hukumar da ya ziyarta sun haɗa da Matsayi, Ɗan Kaba, Abdullawa da Ba'awa, sai Dankama da 'Yan Hoho da Girka da Gafiya, sai Kaita da 'Yan Ɗaki, da kuma shugabannin na matakin ƙaramar hukuma da ke cikin garin Kaita. Da yake gabatar da jawabinsa yayin ziyarar, shugaban matasan ya yi fatan alkhairi ga shugabannin jam'iyyar tare da yin addu'a Allah ba su ikon sabke nauyin da aka ɗora musu.
Na ce min kamar da na sanar da kai cewa zan bi in zaga in ba kowace mazaɓa ₦100,000, na aiwatar da wannan. Kuma shi ma mun yi haka ne saboda ko ba komai a taimaka ma jam'iyyar, a taimaka ma shugabannin jam'iyyar. Sannan kuma mun zagaya mun yi magana da al'umma, mun faɗakar da su aikin da ya kamata su ba kai su ɗoka su ci gaba da yi na kare mutuncin kawunan su matsayinsu na shugabanni, da kare mutuncin jam'iyyar APC, da kare mutuncin gwamnatin jam'iyyar APC. Sannan kuma mun zaga mun gaya musu su yi ƙoƙari su kare mutuncin mazaɓin da suka fito daga unguwar da mutum yake, ya ƙoƙari ya kare interest ɗin mutanen da suka yake wakilta daga unguwar, sannan ya ƙoƙari ya kare mutuncin mazaɓar shi da kuma ƙaramar hukumar shi. Ba mu da wata local government da ta wuce Kaita. Duk inda arziki zai shigo ko ba mu iya shigo ƙaramar hukumar Kaita, mun fi son shi a ƙaramar hukumar Kaita. Saboda haka muka yi wannan. Sannan mai girma ciyaman, kamar yadda ka sani, na kuma a yi masu bayani, tun shekara 19 da ta wuce ni ina cikin EXCO, kuma har yau ba a taɓa yin awa ɗaya da ta wuce bani cikin EXCO ba. Na yi sakatare na ward, na yi chairman na local na ward, na yi chairman ɗin chairmomi, sannan akwai forum na local government, na kuma yi a state secretary na local government. An zaɓe ni kuma state exco so uku. To sai nake ganin ni a iya sani na da binciken da ne, ko a wace irin jam'iyya ba ma APC ba, babu mutumin da ya shekara 19 yana riƙe da mukamin jam'iyya bai zama akwai an samu wata wani tattaunawa babu ba. So ni da nake da wannan experience din, ni da nake da wannan capacity, sai na ga ya kyauta a ce ni ne na zagaya na yi ma mutanen nan tambihi, saboda shekara 19 da ta wuce na riƙe mukami irin nasu na wannan exco na. Sannan kuma a CPC da mu za mu zo APC farko 2013, na riƙe acting secretary na local government a wannan karamar hukuma ta Kaita. So duka ina da experience na tafiyar da jam'iyyar da kuma yadda ya kamata a tafiyar da jam'iyyar. Sannan mun jaddada musu magana haɗin kai ya zama wajibi, babu magana gida-gida, babu magana wane na wane ne, a bari lokacin da lokaci ya yi na a zaɓuwa ne to za a zaɓe su. Mun kuma ba da emphasis cewa ba mu hito takara ba, ba takara nake yi ba, ba ɗan takarar da ya aiko ni, ni ne na aiko kaina da kaina.
Ya ci gaba da jan hankalin shugabannin jam'iyyar da su zo a haɗa kai domin ciyar da ƙaramar hukumar Kaita gaba, don babu abin da ke gabansu sai ƙaramar hukumar ta Kaita. Daga ƙarshe ya bayyana ma shugabannin jam'iyyar shirin gwamnatin jihar Katsina na gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi nan gaba kaɗan, inda ya ce idan lokaci ya yi kuma dama ta bada za a shiga. Yayin ziyarar ya bada ₦100,000 ga kowace mazaɓa domin su sha ruwa. Haka zalika su ma shugabannin jam'iyyar na matakin ƙaramar hukumar ya ba su ₦200,000 domin su sha ruwa. Shugaban matasan ya samu rakiyar shugabannin jam'iyyar na mazaɓarsa ta Yan Ɗaki baki ɗaya, tare da wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar na mazaɓar. Kabirjani Mobile Media Group.